Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata kashi na 27 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ganin ya toge yasa shi ma bai koma gidan ba, ya tsaya nan bayansa. Duk da anguwar tsit sai haushin karnuka, amma ko ina tar yake da wutar lantarki da kowane mai gadi ya zuba a ƙofar gidansa. Jiran minti 30 da wani abu sai ga hasken motar Saifullahi. Allah ne ya sa Suleiman zai same shi, domin yau ɗin ya so ya tafi Ƙaraye. Sai ya fasa, yamma ta mai, sai ya bari sai gobe Asabar. Tun daga nesa ya hango Suleiman, ya san ba lafiya ba. Motarsa bata gama tsayawa ba Suleiman ya nufe shi, ya buɗe murfin motar ya shiga. Suleiman ya taka burki da sauri, ya sai da kan Suleiman ya bugu. Amma bai damu ba, faɗi kawai yake, "Kai na asibiti inda Sinema take aiki." Saifullahi ne ya duba agogon motarsa yana faɗin, "Lafiya, me ya faru? Ka san ƙarfe nawa yanzu?" Suleiman ne ya jingina bayansa jikin kujerar mota yana faɗin, "Ban damu ba Saifullahi. Ji nake ina neman mafita, kuma ita kaɗai ke da mafitar. Ina son na san me ke damuna, ta ce min tana da maganin larurata. Ina so na warke na dawo Suleiman ɗina. Kai kanka ka san ba daidai nake ba." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Saifullahi ne ya ji kamar ya mashi kuka, ya sa kawai ta da motar suka fara tafiya. Auwalu ya bi su da kallo, a ransa yana faɗin, "Allah ya kiyaye." A hankali ya juya ya koma ya rufe gate ɗin, ya koma ɗakinsa ya zauna. Baya so ya kwanta bacci ya kwashe shi, yallaɓai ya dawo bai ji bugun shi ba. Sun fita daga anguwar kenan Saifullahi ya juyo ya kalli Suleiman da ya kamar mai bacci. A cikin ransa yana addu'a fatan komai ya daidaita. Dama wannan zuwan nasa Ƙaraye daga nan Zaria zai wuce su yi magana da Baba Sama'ila. Ranar Lahadi daga Ƙaraye can zai wuce. In ya gan shi sai ya dawo Kaduna. Kamar ba daga bakinsa maganar ta fito ba. "Saifullahi, ya kamfani?" Saifullahi ya kalle shi kafin ya ce, "Komai na tafiya daidai, amma ka san ban saba aiki babu kai ba." Suleiman ne ya ji kamar ya kurma ihu kafin ya buɗe ido ya ce, "Laila." Saifullahi ya ce, "Me ya faru da ita?" Suleiman yana so ya yi magana sai ya ji kamar an kulle mai baki. Sai kuma ya kasa, ya koma ya jingina ya dafe kansa. Bai ƙara magana ba suka iso bakin babban gate ɗin asibitin. Da security bayan an yi checking ɗin motar suka shiga ciki suka yi parking. Suka furfuto direct ciki suka shiga, a general hall ɗin suka tsaya. Saifullah ya tsaya yana tambayar wani security. Gabaki ɗaya cikin asibitin kamar rana, ko ina haske ne, sannan ga mutane da likitoci na ta hada-hada. Sinema ya tambaye shi ya ce a nan take aiki, sai ya ce gaskiya ma'aikatan suna da yawa. Su ƙarasa ciki su tambayi likita ko nurse. Sun shiga kenan Allah ya yanke musu wahala, sai ga Sister Anisa ta fito daga labor room. Yau a nan take, Sinema kuma tana maternity ne, ita suka tsaida. Saifullahi ya tambaye ta, cikin mamaki take kallon su kafin ta ce, "Sister Sinema Abdu Datti?" Da sauri Saifullahi ya ce, "I, ita, dan Allah ki taimaka ki mata magana. Mijinta ne yake son ganin ta." Ya faɗa yana nuna mata Suleiman wanda yake kallon wani dogon corridor. Ba hankalinsa baya kansa, amma hankalinsa na kansu Anisa. Kallon Suleiman ta ranta tana jinjina Sinema, ashe mijin nata babban goro ne. Ita bata ma lura da yanayinsa ba, da sauri ta ce, "Ku jira ni, bari na je na faɗa mata." Da sauri Saifullahi ya ce, "Yauwa, mun gode." Da sauri ta wuce tana ƙara wayoyinsu, ganin su duk ba daidai ba, ko me ya faru take tambayar kanta. Sinema na maternity tana duba wacce aka yi ma aiki ne ɗazu aka kawo nan ɗakin, bata farfaɗo ba. Sai dai ƙarin ruwan da aka saka mata ne ya ƙare, wata ‘yar uwarta ta kira ta. Dama su biyu ne yau, ita da Sister Fatima. Ta gama cire mata ƙarin ruwan kenan Anisa ta shigo tana kiranta. Juyowa ce tana kallon ta cikin mamaki. Sai ga Anisa ta ƙaraso kusa da ita tana faɗin, "Sinema, kin yi baƙo fa." Sinema ce ta baro inda take ta riƙe Anisa suka matsa gefe kafin ta ce, "Baƙo, bana son wasa. Ke dai faɗa min me kike so na taimaka miki, domin na lura da kika samu wannan cikin laulayin yayi yawa." Anisa ce ta dariya kafin ta ce, "Yau dai na ga mijinki Sinema."
Sinema ce ta kalli ta shekeke kafin ta ce, "Mijina kuma?" Anisa ta ce, "I wallahi, suna can general ward suna jiran ki." Sinema ce ta zaro ido kafin ta ce, "Wai da gaske yake, Anisa?" Bata tsaya ma ƙara mata magana ba, ta danƙe hannunta suka fice. Bata sake ta ba sai da suka fito ta ce mata, "Mu je na kai ki, ki gani sai ki yarda." Tafiya suke sai ga su gaban Suleiman. Sinema mamaki ne ya kashe ta. Anisa ta saki hannunta tana faɗin, "Ga ta nan na kawo muku ita." Ta faɗa tana kallon Sinema da mamaki ya gama sandarar da ita. Saifullahi ya ce, "Mun gode sosai." Murmushi ta ta wuce ta nema Sinema raɗa. Na kawo miki jakarki ne domin na san daga nan sai gida. Hararta Sinema ta yi, ita kuma ta wuce tana dariya. Sinema ce ta ɗago tana kallon Suleiman da ya kafe ta da ido kamar yau ya warke daga makanta. Sai ta maida kanta ƙasa. Saifullahi ta gaisar, ya amsa yana shirin mata bayani Suleiman ya isa gabanta. Ya riƙe duka hannuwanta lokaci ɗaya yana faɗin, "Kin ce na zo ɗakin ki zaki bani maganin matsalata. Jiya na zo ba nan, yau ma haka, shi yasa na biyo ki nan. Sinema, ki taimake ni ki bani maganin da kika ce, sannan ki faɗa min me ke damuna." Ya faɗa yana ƙara riƙe hannunta. Ya ƙanƙame ta. Kunya ce ta kama ta ganin ɗaiɗaikun mutane suna kallon su ga Saifullahi. Ya sa da sauri ta ce, "Ka bari na dawo gida da safe." Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Sai ma ƙara riƙe ta da yana faɗin, "Ba za ki taimaka min ba kenan ko? Wallahi ko nawa kika ce zan biya ki in dai zan dawo Suleiman ɗina. Ina ji a jikina ba daidai nake ba." Ya faɗa gabaki ɗaya yadda sana kanta. Saifullahi da ke kallon sa yana faɗin, "Sinema, please ki duba shi mana." Ya faɗa yana kallon ta. Cikin wani yanayi ta ce, "Abin yana gida fa. Kuma ina on duty ne yau." Da sauri Saifullahi ya ce, "Na yau kawai ki ɗauki excuse. Please mana." Sinema ce ta rasa yadda za ta yi, Suleiman na neman ya rungume ta, ganin haka ya sa ta kalli Saifullahi. Tana faɗin, "Ka ce mai ya sake ni. Zan je na ɗauko jakata da hijabi na." Saifullahi ne ya kalli Suleiman yana faɗin, "Sake ta karki. Bari ta ɗauko jakarta ta dawo sai mu tafi." Suleiman ne ya kalle ta kafin ya ce, "Promise zaki dawo?" Kai ta gyaɗa mai, ta kasa magana, baki ɗaya gama kashe mata jiki. Sai a lokacin ya sake ta, ta koma ta ɗauko jakarta. Sista Fatima ta masallama. Ta mata ƙaryar rashin lafiya daga gida, ta ce an zo ɗaukan ta ne. Daga nan shugaban su na duty ta je ta faɗa kafin ta saka hannu ta ba ta izinin tafiya. Tana fitowa yana hango ta ya zo ya riƙe mata hannu kamar za ta gudu. Gabaki ɗaya ta kasa ƙwatar kanta. Har mota yana riƙe da ita gidan baya suka shiga. Suleiman gani yake kamar za ta gudu in ya sake ta. Saifullahi na tuƙi yana jin kamar yayi kuka saboda baya son ganin Suleiman a haka. Wajen 1:30 na dare suka dawo, Saifullahi bai yi hon ba. Daga ƙofar gidan ya tsaya suka fito, ya kalli Sinema yana faɗin, "Kada ki damu, wannan lokacin Allah ne ya ba mu aransa. Dan Allah ki yi ƙoƙarin komai yayi daidai." Kai kawai ta ɗaga mai kamar za ta gudu, yana riƙe da ita. Saifullahi yana buga gate ɗin, Auwalu ya zo ya buɗe suka shige. Bayan Saifullahi ya ce ma Sinema ta bi a hankali. Kamar wasu ɓarayi saɗaf-saɗaf suka shigo har ɗakin ta, da ƙyar ya bata ta ɗauko makulli a cikin jakarta. Ta buɗe ɗakin suka shiga. Suna shiga ya fara faɗin, "Ina maganin? Ɗauko min maganin dan Allah." Yanayinsa ya sa ta fahimci baya cikin hayyacinsa. Jakarta ta ajiye gefen gado kafin ta ja sa ta zaunar da shi gefen gadon. Tana faɗin, "Ka samu nutsuwa, zan ɗauko maka." Hijabin da ke saman kayan aikinta ta cire. Gefen wardrobe ɗinta ta ajiye jakar. Ta je ta ɗauko ƙaramin kofin tangaran da ta ɗauko tun ranar da take tunanin zuwan Suleiman. Ta zo gabansa ta durƙusa. Duk yana binta da kallo. Buɗe jakar ta yi da bismillah ta tsiyaya mai cikin kofi ta miƙa mai ya karɓa. Da sauri zai kafa kai ta saurin riƙe masa hannu, kallon ta ya tsaya yi kafin ya ce, "Ki bar ni na sha." Sinema ta ce, "Ka yi bismillah, ka ce bismillahi." Ba musu ya maimaita sannan ya kafa kai ya sha. Duka ya miƙa mata yana faɗin, "Ƙaro min ko? Ba ni jarkan na shanye duka, zan dawo. Na san zan dawo daidai." Murmushi ta kafin ta kulle jarkar tana faɗin, "A'a, sai da safe za ka ƙara sha. Yanzu ka sauke numfashi ka ce alhamdulillahi." Kamar yadda ta ce haka yayi, sai kuma ya ji sukuni da kwanciyar hankali.
Ya koma yana sauke numfashi. Ita kuma sai ta miƙe tana tsaya kansa tana addu'a tana tofa mai. Bai sani ba. Har sai da ta ga yana sauke numfashi sama-sama kafin kuma ya silale saman gadon. Ya kwanta yana lumshe ido. Bata gaji ba, tsaye take a kansa tana addu'a tana tofa mai addu'a. Da inna ta kawo mata ne sai suratul Yasin da take ta karanta mai. Har bata san ya samu bacci ba sai da ta ji saukan numfashinsa. Sannan ta sauke ajiyar zuciya tana kallon sa. Mai da komai ta yi inda ta ɗauko, sannan ta shiga wanka ta ɗauro alwala. Ta zo ta sauya kaya, wata rigar bacci doguwa mai taushi. Darduma ta shimfiɗa ta tada sallah domin ba ta jin bacci. Sai wajen 3:30 ta idar da sallah ta yi addu'o'inta. Ganin Suleiman ya kusa faɗuwa domin yana gefen gadon ya sa ta cire hijabin jikinta. Ta isa kusa da shi a hankali tana ƙoƙarin ɗaga kansa ta ɗora saman fulan. Cikin bacci ya juyo kawai sai ya jawo ta ta faɗo gefensa. Kafin ta samu damar tashi ya saka hannuwansa ya nannaɗe kansa a kan jikinta. Hannunsa na bayanta ya riƙe su ne da ƙyar ta iya jan numfashi. Jikinta ne ya fara rawa, tsoro ya kama ta ganin su a haka. Waje ɗaya in Laila ta zo ta gansu komai zai lalace tun kafin al'amarin ya nisa. Ƙoƙarin zame kanta ta sai ma ƙara riƙe ta da kamar kar ta gudu. Jikinta na rawa haka ta koma ta kai kanta saman fulan tana sauke numfashi. Jin numfashinsa yana fita a hankali. Ita duk a rikice take domin kuwa so take ta ƙwace jikinta. Ba ta son a samu akasi. Ba yanda za ta yi haka bacci ɓarawo ya sace ta, duk iya ƙoƙarin da ta yi na kada ta yi bacci. Amma haka bacci ɓarawo ya sace ta. Kiran farko na asuba karab a kunnenta. Dama komai baccinta wannan kiran sallar ko da bata ji ba asuba na yi take tashi saboda ta riga ta saba. Ta yi mamakin yanayin da ta same su daga ita har Suleiman. Gabaki ɗaya kanannaɗe ta, ita ma tana kan jikinsa. Bacci ya sa ta saki jikinta gabaki ɗaya. Kunya ce ta kama ta, da sauri ta yi ƙoƙarin kwatar kanta saboda har hular da ke kanta ta saɓule, gashinta ya bayyana har ya bazu saman fuskar Suleiman wanda gabaki ɗaya kansa ke saman kafaɗarta. Hannu ta saka tana ƙoƙarin cire hannayensa da ya zagaye ƙugunta. Sai dai hakan bai samu ba saboda shi ma a lokacin ya farka daga baccin da ya ɗauke shi mai nutsuwa da kwanciyar hankali wanda ya daɗe bai yi kamar shi ba. Fesko ya buɗe kyawawan idanuwansa a kanta lokacin da take ƙoƙarin raba hannayensa da jikinta. Ganin haka ya sa da sauri ta kau da kanta daga kallonsa, cikin sanyin murya ta ce, "Asuba ta yi, ka tashi ka koma can kada Laila ta fahimci baka nan." Lumshe ido ya kafin ya buɗe cikin sarƙewar murya ya ce, "Ina son zan yi sallah." Ya faɗa yana ƙoƙarin danne abin da yake ji da ta ambaci sunan Laila. Da sauri ta ƙwace jikinta ta miƙe tana ɗaukan hularta da ke saman gadon. Lokaci ɗaya ta ce, "Za ka yi wanka ne?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "I, ina so na je masallaci." Bata tsaya ba ta nufi jikin wardrobe ɗin da ke cikin ɗakin tana faɗin, "Za ka iya zuwa?" Daga haka ta ɗauko jakar ruwan maganin ta zo ta tsiyaya mai ta bashi, ya bismillah kamar yadda ta umarce shi haka ya sha, sannan ya yi hamdala kamar a farko. Kansa ya dafe yana jin wata nutsuwa tana shigarsa. Kallonsa ta yi a cikin ranta tana addu'a Allah ya yanke mai wahala. Maida shi ta mahallin shi ta fara shiga wankan shi ya fara yi. Yana fitowa ya maida jallabiyarsa ya kalli Sunaima ta zurma hijabi kamar za ta yi sallah. Ya ce, "Zan tafi masallaci." Miƙewa ta tana faɗin, "In ka je ka yi ma kanka addu'a don Allah." Ido ya sakar mata cikin wani yanayi kafin ya ce, "Na gode." Kai ta gyaɗa ba ta ce komai ba. Har ya kai ƙofar fita ya juyo yana kallon ta kafin ya ce, "Yau ba inda za ki je?" Kai ta gyaɗa mai kafin ta ce, "Sai Monday zan koma dutin safe." Kai ya gyaɗa kafin ya ce, "Zan riƙa zuwa ina shan magani na. Ina son na dawo daidai Sunaima." Yanda ya faɗi sunan nata sai da ta ji ko'ina na jikinta ya amsa. Yana kallon cikin idanuwanta ya fice daga ɗakin. Allah ya sa ba wanda ya gan shi, dama lokacin Allah na taimakon bawansa kan al'amarin da ya sanya duka yaƙini a kansa.
Mai gadi ya yi mamakin ganin Yallaɓai ya fito sallah yau, bai ce komai ba, illa ya bi bayansa zuwa masallacin.